Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 5 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 22 ga watan Afrilun shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah makaɗaici, mabuwayi, wanda ba mu gajiya da kai kukanmu a wurin shi, saboda mun share tsawon wata da watanni muna roƙo zuwa gare shi lillahi wahidul ƙaharu akan ya yarda ya amince ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. To bisa ga dukkan alamun komi yana ta bayyana ga hili ƙarara, har waɗanda can farkon farin ba su gane menene gaskiya abin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. To alhamdulillahi, da yawa daga cikinsu yanzu a iya cewa kan mage ya waye, sun gane wurin da gizo ke saƙa. Saboda kun gani cikin kwanan nan, Cani da shi da kwabba ganin shi sai ci gaba da fallasa abubuwan da ke ɓoye a cikin zukatansu suke nan suna ta yi, bayan bayyanar da ta yi cewa Cani yana sasantawa da 'yan ta'adda daga ɓoye. Bayan can da farkon farin ya yi ta sukan lamirin gwamnatin demokaradiyya ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta hanyar cewa an miƙa tsaron ƙasarmu ta Nijar hannuwan fararen hula waɗanda ba su san makamar aiki. Sai gashi Canin shi da kanshi da kanshi ya hito yana zancen damar laidi. A ba fararen hula damar su ba kansu kariya da kansu da kansu. Shi kuma Salihu Modi ya maye gurbi da wasu kalamai waɗanda suka walwale waɗanda ya yi da farko, inda ya hiddo kalmar nan ta Turanci charlatanisme sécuritaire. Shi ma yana sukan lamirin fararen hula da yake cewa an jayo su cikin haraka, an miƙa masa al'amarin tsaro, yana mai zargin cewa ba su da wata ƙwarewa. Dalilin kenan da ya sa a cewar shi Salihu Modi a wancan ganawar da ya yi ta bara da Abdullahi Chamago, wacce ta walwale maganganun da ya yi can farko a gaban zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, yana mai cewa godiyarsa ma ta gode, 'yan uwa da amanna arziki, ɗiya gami da matayen jami'an tsaro FDS, Bazoum ya biya su baya da bashi. To yanzu kuma shekaran jiya kusa sai Salihu Modi ya sake komowa ya ƙara walwale magana shi. Ku gane fa da kyawu yadda abin ke tafiya. Can da farko ya yabi jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a gaban shi. Yanzu da Cani ya aiwatar da wannan aiki kuma Salihu Modi ya zo ya walwale waccan magana shi ta farko. Yanzu kuma shekaran jiya sai kuma ya zo ya walwale magana shi ta biyu. Kenan Salihu Modi ya yi maganganu uku mabambamta waɗanda ke cin karo da juna. Wagga wadda ya shekaran jiya sai ya komo kuma yana zargin fararen hula lokacin da aka kawo hari a tsakiyar babban birnin Yamai, musamman ma cibiyar tsaro ta jami'an tsaron sojojin sama da ake kira da suna Base Aérienne Saint, yana ganin laihinsu. Har ta kai shi ma ga kwatanta cewa ai yanzu abin da za su yi sakamakon wagga mobilisation générale kin da suka ƙirƙiro, wacce ta tsaya a kan kaɗe-kaɗe da raye-raye da norsai da duk wani nau'i irin na saɓon Allah. Wasu yana kwatanta cewa ai za su riki sunan motoci da gidaje da mutane su sa su gaba su ba ƙasa tsaro. To cikin waɗanga maganganu uku da Salihu Modi ya yi, wacce ce daga cikinsu a zuƙe ta malle? Har ila yau shi karin jiya Salihu Modi ya ƙara gayan wata magana. Ya ce fa al'amarin ta'addanci su sun san shi ne.
Daga shekarar 2021 zakkuwa 2023, kuma alhamdulillahi a wancan lokaci sun murƙushe shi, babu shi. Kenan Salihu Modi ya hito ga hili ƙarara ya ƙaryata dukkan maganganun da Cani ya yi ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Ya yabi jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ya wadata jami'an tsaro da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya. A ƙarƙashin jagorancin shi kuma ba a lalata kima da martaba irin ta aikin soji ba. Amma yanzu kuma daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu sun yi ɗan kagaza, sun komo cikin birrika suna yin sata. Yanzu fararen hula ne ya kamata su shiga gaba, a cewar Cani da Salihu Modi da Tumba da sauran kwambagani. Har Salihu Modi ya kwatanta cewa fa ƙasar ta yi musu banga-banga, ta yi musu yawa, kenan talaka su ɗebe tammahasu ga duk wata kururuwar da suke yi ta cewa a zo a ba su agajin gaugawa. Har ma wasu daga cikin magoya bayan su suka faɗi cikin BBC cewa wai dambu ne ya yi yawa ba ya jin mai. Alhali mu tun ba yau ba muka ce dambu don uban shi sai ya ji mai. Kuma dole sai da ya ji mai, tunda sai da muka daidaita al'amara ta kowane ɓangare, ta kowane fanni cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To kai talaka bawan Allah, in baka sani baka sani, in baka gane ba yanzu ya kamata ka gane. Salihu Modi fa ya ce ku ɗebe tamahakku, ba su iya ba ku tsaro kuma ba su iya amsa kiran ku lokacin da 'yan ta'adda suka kawo muku hari, suna ga amsar zakka, suna kwashe muku busashe, suna kashe muku 'yan uwa da amanna arzikinku a sassa daban-daban na ƙasarmu. Shin wai gaba ɗaya baki ɗaya waɗanga maganganu na Salihu Modi da Cani, wace ce za a ɗauka daga cikinsu, wace a gaskiya, wace a ƙarya? Alhali a dokance, a ƙa'idance, duk jami'in tsaro FDS kinda ya baro hilin daga ya komo cikin biro ya zamna, to wannan abin a iya danganta shi da babban cin amanar ƙasa, kuma ya kamata a yi mai hukunci mai tsanani. To yanzu ku dibi abin da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Gaba ɗaya baki ɗaya mayya mayya gasum gasum sun komo cikin birrika suna yin sata, suna ga nepotism. In ka ji ana kiran sunan wani babban jami'in tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, to in ba gidan giya ba ne ana kaɗa mashi gurmi, to saman tituna ne na babban birnin Yamai ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye, ana yi magabdikari. Talakawa a sassa daban-daban na ƙasar nan bakunansu duk sun buɗe, suna yin yakwat da abin da suka kira nuna halaye irin na renin wayo da ake nan ana yi musu. In sun yi kira a zo a ba su agajin gaugawa, daman dai Salihu Modi ya ba da amsa ya ce su ɗebe tammahasu. Inda abin ya kai su ga danganta waɗanga sojoji angulu da kan shamuwa, anya ba su da haɗin kai da su da 'yan ta'adda? Saboda ko ba komai in mutane sun ce a zo a ba su agajin gaugawa sai a hita batunsu. Lambobin da iko suka raba musu, in suka kira suka ce ga su an zo an mace su an ce su ba da zakka, sai a ce musu su ba da. Sai dai a zo gaban talaka ana takama da teni, ko kuma a ware wata ƙabila cikin ƙasa a ce a'a, ba a yarda da zamansu ba, kamar yadda muka ga mai saja radiyo yana yawo wanda aka tura ma gwamnonin jihar Diffa da kuma na Damagaran a kan cewa 'yan asalin ƙabilan nan ta Larabawa da ake kira da suna Muhammad a maida su ƙasar Chadi, bayan kasancewarsu cikin ƙasar mu ta Nijar tun wajejen shekarar 1980. Da yawa daga cikinsu sun yi aikin soji, wasu sun zama 'yan kasuwa, wasu sun yi karatu suna aiki na gwamnati, akwai malamai daga cikinsu makaranta Alkur'ani mai tsarki da dai sauransu. Yanzu an ba da umarnin cewa a amshe takardu a kore su. Aikata haka babban kuskure ne, kasancewar ba a yi aiki da hankali gami da tunani a daidai lokacin da al'amuran tsaro suke taɓarɓarewa a sassa daban-daban na ƙasarmu, musamman ma a cikin jihar Diffa, inda ake ganin ƙungiyar ISWAP da Boko Haram suna ta ƙara kawo hare-hare babu ƙaƙƙabtawa. To yin haka Anya ba za ya iya kawo wata illa ba, kamar yadda muka gani wani shi ma cikin wani bidiyo masu sana'ar busashe yana kwatanta cewa waɗannan matakai da ake ɗauka na hana hita daga busashe a tauye mutane, alhali duban dubatar jama'a ne ke cin ƙarƙashin masu aiwatar da shi wannan kasuwanci na busashe, shi ma murƙushe wannan sana'a na iya haifar da matsaloli cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda ko ba komi, da yawa daga cikin mutane in suka rasa inda za su aza hannuwansu, ba su da wata sana'a yi, za su iya shiga cikin wasu miyagun al'amura da ka iya mai da hannun agogo baya cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Cikin gata na shi kuma Tumba, wai jiya sai aka ji shi ma yana wani nashi 'yan sabbatu, yana kwatanta cewa ai in dai har ana son su shirya da Benin, sai in Benin ta hito ta ga musu ga matsayinta a game da ƙasar Faransa. Kai dai shirme ga iri-iri. To abin tambaya a game da wanga shirme irin na Tumba, ita Benin wata jiha ce cikin ƙasar mu ta Nijar da za ku ca bayan sun aiwatar da zaɓe cikin ƙasarsu da kuka kawo sojojin haya na Wagner da kuma na SADC da kuke shirin kawowa, da wa kuka yi shawara? A daidai lokacin da Salifu Modi ke ikirarin cewa komi ya daidaita a kan sha'anin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, sai gashi jiya 21 ga watan Afrilun nan da muke ciki, ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta yi ikirarin cewa ta kawo wani harin da a sanadiyyar shi ta mamaye wata cibiyar tsaro cikin jihar Tillabéri a garin nan da ake kira da suna Kokoro. Yayin da kuma a garin Dargwal aka kawo wani harin ta'addanci da shi kuma har kawo yanzu ba mu da cikakkiyar masaniya cewa ga takamaiman waɗanda suka aiwatar da shi. Amma dai ya yi sanadiyyar salwantar rayuwar mutane uku. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.